ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah godiya subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon zama a wannan yammaci na 9 ga watan Ramadan al-Mubarak domin ci gaba da tafsiri. Muna fatan Allah subhanahu ta'ala ya fahimtar da mu abin da muke karantawa. Mun kare suratul Juma'a mai aya 11. Yau za mu shiga cikin suratul Munafiquna, ita ma ayat ta 11. Suratul Munafiquna, daga jin sunan kasan irin mutanen da ake magana a kansu. Menene almunafiquna? Menene nifaq? Munafurci. Abinda ake ce da munafurci shine idan aka yi magana zuciya da baki suka bambanta. Don mutumin da ya magana abin da yake nufi a zuciyarsa daban, abin da bakinsa yake nufi daban, to ya yi munafurci, sunansa munafiki. An sake maimaitawa? Eh? Duk mutumin da ya magana abin da yake nufi a zuciyarsa daban da abin da bakinsa ya faɗa, shine wane? Munafiki. To da wannan za ka dinga auna abin da kake faɗa da abin da kake yi, cewa kai munafiki ne ko ba munafiki ba ne. Akwai munafukai kamar da Alƙur'ani za mu gani a wannan sura, suka zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama suka ce sun musulunta, amma kuma ba da gaske suke ba, ba da gaske suke ba. Saboda shi sanin zuciya, abin da ke cikin zuciya babu wanda ya san shi sai Allah, da annabawa da mala'iku da sauran mutane, ba wanda yake sanin abin da ke cikin zuciya sai Allah subhanahu wata'ala. Idan mutum ya zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi maganar da ba ita ce a zuciyarsa ba, in Allah ya so sai ya sanar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma shi ba zai gane ba. Ba wanda ya san zuciyarsa sai shi, sai Allah da ya halicce shi. Balil insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adira. Jama'a, wannan ba karamar aya ba ce. Duk rikicin duniya a yau, abin da sa ake wahala shine don ba a san abin da ke cikin zuciya ba. An da an san abin da ke cikin zuciya, ƙarshen ta yanzu da babu wani fayil a kotu, da ba za a samu fayil a kotu ba, da ba za a samu wani mutum da aka ɗaure ba da haƙƙinsa ba. Amma a yau Allah ne san adadin mutanen da ke cikin gidan yari wanda an musu hukunci da abin da ba su suka aikata ba, saboda ba a san abin da ke cikin zuciya ba. Wannan ba ƙaramar aya ba ce. Daga Allah sai kai, ku ne kuka san abin da ke cikin zuciyarku. Shi abokin magana ka, abin da ka faɗa a baki da shi zai hukunci. Idan Allah ya sa kana da imani, zuciyarka ba ta saba da abin da bakinka ya faɗa ba, to ka zama cikakken mai imani.
Amma idan zuciyarka ta saba da abin da bakinka yake faɗa, to wannan ka zama munafiki. Dan uwa, duniya Allah ya ce mutane iri uku ne, babu na hudunsu. Ko mutum ya zama musulmi, ko ya zama kafiri, ko ya zama munafiki. Musulunci ya haɗa mutum biyu, da musulmai da munafukai, su ne a cikin addinin musulunci. Kafirai kuma suna gefe ɗaya. Mu duba Suratul Baqara daga aya ta farko zuwa aya ta 20. Allah ya ba da bayanin anan ayoyi guda biyar na farkon Suratul Baqara. Allah sai magana akan mumunai da musulmai da mumunai, wannan abu ɗaya ne, matsayi ne kawai. Duk wanda yake sallah za a ce masa musulmi, matakin farko kenan. Za ka yi ɗagawa ka zama mumini wanda ba ka faɗin abin da ba haka ba, amma kana iya zama musulmi kana ƙarya, kana gaskiya, kana sabon Allah, kana faɗin abin da ba haka ba. Idan ka samu imani, to sai ka zama na cewa darajarka ta ƙaru. Mataki-mataki ne. Akwai matakai na salihan bayi. Salihan bayi suna gaba da muminai, suna gaba da muminai. Akwai ashuhada, mataki-mataki na imani. Ayoyi guda guda biyu suna magana akan kafirai, duk jinsin kafirai na duniya gaba ɗaya. Aya biyu ta gama da bayani a kansu. Amma da aka zo kan munafukai, me ya faru? Aya 17, aya 17 take magana akan munafukai. Saboda munafukai, mafi yawan mutane a cikin musulunci munafukai ne, ba da gaske suke addinin ba, suna addinin ne da wata manufa ta cin wata moriya a cikin musulunci. Akwai musulmai na cikon benci kawai, duk abin da yake na dokar Allah subhanahu ta'ala da duk abin da masu imani suke yi, to su ba shine a gabansu ba. Ana lissafi da su a matsayin musulmai. Idan mutum zai bayyana kalmar musulunci, ya ce ya musulunta, alhalin ba da gaske ke ba, wannan shine munafiki mai matsayi na ɗaya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi bayaninsu a gurare da dama. Allah ya ba da hukuncin su a matsayin suna ƙarƙashin wuta. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nari. Kuma munafukai su suna tsaka-tsaki ne, sun fi sha'awan mu'amala irin ta kafirai, amma za su je su yi sallah, amma ba su da siffofi irin na musulmai. Tsakaninsu da musulunci sallah, amma duk abin da za su yi sun fi sha'awan irin na kafirai. Idan sutura ce, ya fi sha'awan suturan kafirai, yana kyaman sha'awa sutura ta musulunci. Duk abin da kafirai suka yi, za ka samu shi suke yi. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce lokaci zai zo inda musulmai za su rinka bin diddigin kafirai. Duk inda kafir ya sa kafa, to shi ma anan zai sa kafa. Wannan suna munafukai. Idan aski zai yi ko zai bar gashi a kansa, Ba zai kwaikwayo da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, zai koyi ne da wani kafiri. Suturarsa yana koyi da wani kafiri, tafiyarsa koyi yake da wani kafiri, maganganunsa koyi yake da wani kafiri. Saboda haka duk abin da yake yi yana koyi da kafirai, don yana ganin su ne suke da wayewar kai, su suke ci da ci gaba. Ba zai ɗage wando ya yi koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, amma zai take wandonsa. A lokacin yake jin daɗi ya sa wandon 'yan wuta, amma yana ganin kansa ya waye, saboda kafirai haka suke yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wandon musulmi ya zama daga kwabri zuwa idon ƙafa, shi babu ruwansa da wannan. Ko gemu ka ganci ya tsaida gemu, ba yana koyi da manzon Allah bane sallama, wani kafiri ne can ya gani ya tsaida gemu, shi ma yake koyi da shi. Allah yana cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana gawa liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Wanda zaka ga yana koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, to wannan mumini ne, lahira yake so, lahira yake so. Amma duk munafiki ɗan duniya ba da manzon Allah sama yake koyi ba, yana ganin ɗabi'a da salon rayuwa irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ta ƙauyanci ce, amma ya ɗauko na kafurai ya kwatanta. Allah ya kiyaye. Ɗan uwa masu girma, Alƙur'ani ya ambaci, ya ba su sura dukkansu guda uku. Muna da suratul muminuna, muna da suratul munafiquna, ga ta za mu karanta ta yau insha Allah. Akwai kuma suratul kafiruna, dukkansu suna da sura. Idan kana so ka ji labarin munafukai tsagoransa, ka karanta suratul Anfal. Idan kana son ka ji labarin kafirai tsagoransa, ka karanta suratul Tauba. Haka suke a jere, haka suke a jere. Saboda haka muna roƙon Allah ya tsare mu da siffofi na munafukai. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai alamomi da ake gane mutum munafiki ne. Ayatul munafiki thalathatun. A wani hadisi ya ce ayatul munafiki arba'un. Alamomin da ake gane mutum munafiki ne abubuwa guda uku. A wani hadisin ya ce abubuwa guda huɗu. Da me da me? Na farko ya ce idan ya yi alkawari ba zai cika ba. Ya yi alkawari ba zai cika ba. Akwai wanda sanda yake ɗaukan alkawarin ma a zuciyarsa ba yana da niyyar cikawa ba ne. Wannan munafiki ne tubran. Tun ɗaukan alkawarin dama bai ɗauka da niyyar ya cika ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce duk mutum ya ɗauki alkawari da niyyar ya cika, Allah zai ba shi ikon cikawa. Amma idan mutum ɗauka ba da niyyar cikawa ba, sai dai ɗora ma kansa nauyi da wahala. Yau alkawari a gurin mutane ba a cikawa ya zama ruwan dare. Mutum zai ce maka ina zuwa, ba zai zo ba. Zai kawo, ba zai kawo ba. Zai kaza, ba zai yi ba. Saboda haka duk wanda yake haka ya zama yana da wani kaso na munafurci. Na biyu, Idan ya zance sai ya yi ƙarya, an yi magana sai ya ƙarya, baya jin kunyan ƙarya, baya jin tsoron yin ƙarya. An dai za ta fitar da shi ya kuɓuta, to zai yi ƙarya. Wannan munafiki ne. An dai za ta fitar da shi, to zai yi ƙarya, zai ya kuɓuta ne daga wani hukunci, ko kuma ya samu a bashi wani abu, ko a ɗauke shi aiki ko wani abu, baya jin kunya ya yi ƙarya. Idan an ce shekarunsa sun yawa, sai ya je ya rage, ya samo takardar da ba tasa ba ya gabatar. Yau da ana yi, sai ɗabo takardun makaranta wanda ba nasa ba, ya san tsarin da zai yi, ya je gabatar akan nashi ne. Kaga wannan munafiki ne. Abinda ba naka ba, ba za ka ce naka ba ne. Duk wanda ya hau ya ɗauki takarda ya ba tasa ba, ya nemi aiki da shi, aka ɗauke shi aiki da tunanin shi ne ya yi karatun, ashe jahili ne, ba shi ya karatun ba. To wannan munafiki ne, ya zama munafiki. Duk abin da yake ci akan wannan albashi, ga Allah shi ne san hukuncin da zai masa, shi san hukuncin da zai masa. Saboda haka yan uwa, abin da ka san ba naka ba ne, kar ka gabatar a matsayin naka ne. Ka tsaya akan abin da Allah ya ajiye ka a kai. Idan baka da ilimin, to ka samu irin aikin da mai matsayi irin naka zai yi. Amma ƙaryar ilimi yau ya hana ƙasar tamu ci gaba. Mutum ya kawo satifikiyar da injiniya ne shi, alhalin bai ƙware ba, ya je ya gina ya rushe akan mutane. Ba a yi. Mutum ya kawo takarda a matsayin shi ya cancanci karantarwa a jami'a a ina ne, alhalin ba takardarsa ba ce. Kai a yau har a kiwon lafiya a Najeriya ana samun wannan. Ya samo takarda ta ƙarya wanda za ka taɓa jikin mutum ka masa allura ko ka tsaga shi, baka san yadda abun yake ba, amma ka kawo takarda ta ƙarya a ɗauke ka a matsayin likita, ka je ka ta kashe mutane domin kana son ka ci duniya. Wannan ba ƙaramin haɗari ba ne. Na ukun su, idan an ba shi amana to zai ci, zai ha'inci. Yau cin amana a gurin mutane a yan Najeriya ya zama ruwan dare. Cin amana dai yau ya hana harkoki tafiya. Ka ɗauki abu na sana'a, mutum ya zo maka rimi-rimi, ku kulle yarjejeniya da shi, a daidaita sahu ne, tasi ne, shago za ka buɗe masa, kaya za a rinka saukewa, ana ciniki, kana samu, shi ma yana samu. Ashe munafiki ne. Da ka sa shi a cikin shagon, ta kansa kawai zai yi. Yana haƙanka ta ƙarƙashin ƙasa kafin ka ƙare, kafin ka gane, ya riga ya zura ka a cikin bashi. Da yake munafiki ne. Yau wannan ya hana mu ci gaba a arewa, ya hana mu taimakekeniya a arewa, ya hana mu amincewa da mutum ka jawo shi a cikin harkokinka. Yau mutane da dama suna da dama da za su buɗe harka a yi, ya amfana, wani ya amfana, amma rashin amana ya hana. Sai dai kulle kayansa, yana ɗan cefanensa a ciki kawai shi ke. Shi kuma wancan an bar shi da yawon banza da satan handset a kan titi saboda rashin amana. A wancan hadisi da yake cewa guda huɗu ne, na hudunsu shine wa idza khasama fajara. Idan ya samu saɓani da wani, To sai ya wuce gona da iri. Abin da aka yi sai ya yi ƙarin gishiri, sai ya yi ƙarin gishiri. Ya samu saɓani da matar shi, an zauna za a musu sulhu, sai amfani da matsayinsa a matsayin shi ne babba, ya ta zuba mata ƙarya. Baiwa Allah tana kuka, tana zubar da hawaye, sai dai Allah ya taimake ta. Amma duk inda za a gane gaskiya akan ya cuce ta, ba za a gane ba, ba za a gane ba. Ballantana kuma a ce daman yana ma iyayenta alkhairi, sai ya zauna munafiki ya zuba ƙarya. An ta magana sai ba haka ba ne, sai ƙarya zai miki, Alhaji ne zai miki ƙarya? Alhalin mugun munafiki ne. Ba abin da ba a yi. Ko wata mata an ba ta riƙon 'ya'yan da ba nata ba, shikenan samu dama ka kulla ma yaro sharri. Kai ba mai lissafi ba ne, ka zo kai ta bugun yara, alhalin ƙarya take yi. Yaran ba su aikata laifin ba, amma da yake munafuka ce, ta san za ka amince da maganarta, sai ta burin-burin munafuka ta gaya maka, kai ta jin haushin yara, ko ta hana yaro abinci, duk ana samu. Ta nuna kuma yara suna ƙoshi. Duk wanda yake da irin wannan sifa to ya zama munafiki. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce idan kana da ɗaya daga cikinsu, to kana da kashi 25 cikin 100 na munafurci. Yanzu kai musulmi ne, kashi nawa? 75 musulmi, 25 wa munafiki. Allah ya kiyaye. Idan mutum yana da kashi biyu fa, 50-50, rabinsa munafiki, rabinsa musulmi. Idan mutum yana da kashi uku fa, shi kashi 75 cikin 100 munafiki ne, kashi 25 ne kawai yake musulmi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya haɗa guda hudun kuma ya zama munafiki tuburan, ya zama munafiki tuburan. Akwai wanda zai haɗa guda hudun gaba ɗaya. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Ba ku ce amin ba. Ya haɗa guda hudun gaba ɗaya, an zai alkawari ba zai cika ba, an zai zance shi ya karya a gurinsa ba matsala ba ce, inda za ta fitar da shi. In za a ba shi amana zai ci, ba ruwansa, zai ci amana. Na huɗu kuma, in an samu rigima da ɗan uwansa, zai ƙarin gishiri domin a hukunta ɗan uwansa da abin da bai aikata ba. Allah ya kiyaye. Idan mutum haɗa wannan guda hudun ya zama munafiki tuburan. Ɗan uwa masu girma, za mu shiga cikin surar mu, suratul munafiquna, mu ji yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya bayani game da su. Kuma ita wannan sura ta bayyana abin da ke cikin zukatansu ne, tunda abin da ke zuciyarsu sun ɓoye wa Annabi sallallahu alaihi wasallam akan su ba musulmai ba ne, amma suka zo suka nuna masa sun musulunta. Kasancewar ba zai gane abin da ke zuciyarsu ba, sai ya karɓe su. Yau idan mutum ya lafiya da musulunta ba da gaske ke ba, kaga ya ba za ka gane ba kai, sai kawai dai ka ba shi kalma ka zuwa sarautar Allah ido. Wannan ya rage tsakanin shi da Allah. Allah shi kadai yake gane abin da ke cikin zuciya. Mala'iku ba sa ganewa, annabawa ba sa ganewa, ballantana sauran mutane. Akwai kuskuren da muke yi jama'a. Wani abu ya haɗa ka da mutum, sai ya gaya maka da baki, to sai ka ce kai ka san abin da ke zuciyarsa, ai ƙarya ne, ga abin da yake nufi. Ba a yin haka nan. Ka yi amfani da abin da bakinsa ya faɗa. Idan munafiki ne, ya cuci kanshi.
Idan gaskiya ya faɗa, Allah ya sani, amma ba a ƙaryata mutum ba tare da ka gane gaskiyar abin da yake magana a kai ba. Da yawa sai ka mutu, ai na san abin da kake nufi. Muna yi ko ba yi? Wannan ai sabon Allah ne. Na san abin da kake nufi a zuciyarsa, ba mai sanin abin da wani yake nufi sai wa? Sai Allah. Na fahimci abin da ka faɗa, wannan shine naka. An gane wannan? Na fahimci inda ka dosa, wannan shine naka. Aikinsa ya nuna ko bakinsa ya nuna. Amma ka ce na san abin da kake nufi, wallahi mu gyara. Ba mai sanin abin da wani yake nufi sai Allah subhanahu wa ta'ala. Allah taimake mu. Na bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون.
Na'am.
ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله
أنا يؤفكون. Na'am. Ɗan uwa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idza ja'aka almunafiquna, sallallahu alaihi wasallam ai fama da mutane. Idan munafukai suka zo maka, qalu, sai su ce nashhadu innaka la rasulullah, muna shaidawa cewa kai manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wallahu ya'lamu innaka la rasulu, Allah ya san wallahi kai manzon Allah ne. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun, Allah kuma ya san munafukai ƙarya suke. Kun fahimci wannan maganar? Munafukai ne suka zo suka ci da Annabi sallallahu alaihi wasallama kai manzon Allah ne. Baki ne ya faɗa, amma zuciya fa bata faɗa ba. Manzon Allah sun zama ya ɗauka da gaske suke, har zuci sun yarda cewa shi manzon Allah ne. Duk wanda zai musulunta zai ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Lokacin da yake raye sai su ce wa ashhadu annaka rasulullah, tun daga shi a gaban su. Yanzu da baya nan, mutum zai musulunta sai ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. To sun zo sun ce nashhadu annaka la rasulullah. Sai Allah ya ce wallahu ya'lamu innaka la rasuluh. Allah ya san wallahi kai manzon Allah ne, kuma wallahi ya san wallahi munafukai ƙarya suke yi, ba su yadda kai manzon Allah ba ne. Kaga anan Allah sai bayani akan abu guda biyu. Ya ba da bayani da zuciyar munafukai. Kuna ganewa? Sun faɗa ne a baki, amma a zuciyarsu wallahi Ba da gaske ne sun imani cewa kai manzon Allah ba ne. Kun ga nan sai Allah ya hada maganar waje da na zuciya. To in banda Allah ba mai wannan. Kuna ganewa? Allah shi kaɗai yake da ikon ya faɗi abin da ke cikin zuciya, ya faɗi abin da ke waje. In kana karanta Alƙur'ani za ka yi ta ganin irin wannan guraren inda Allah zai faɗi abin da ke cikin zuciya ya kuma faɗi abin da yake a fili. Abin da mutum ya ɓoye a zuciya yana faɗa, sai kuma Allah ya bayyana shi. Ittakhadhu aymanahum junnatan, sun ɗauki rantsuwarsu a matsayin garkuwa. Idan suka zo suka yi rantsuwa, kaga za a yarda da su, a saki jiki da su, su zauna a cikin musulmai, ana mu'amala tare da su, ana tattaunawa tare da su, alhalin kuma ba da gaske suke yi ba. Fasaddu an sabilillah, kuma suna nan gefe suna suka, suna kange mutane daga shiga addinin Allah. Allah ya ce innahum sa'a ma kanu ya'malu, abin da suke yi aikatawa ya munana. Za a gansu simi-simi suna zuwa kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar mutanen kirki, amma ba mutanen kirki ba ne. Dalika bi annahum amanu thumma kafaru, sun zo sun yi imani da baki kuma thumma kafaru, sannan suka kafurta. Wato a baki sun furta imani, ko sun yi imani da farko, daga baya suka zo suka musulunta. A gani fatubiya ala qulubihim, Allah subhanahu ta'ala ya toshe zuciyarsu, kamar da muka ji jiya. Allah ya subhanahu ta'ala yana aiki da zuciya. Idan ka yi abu da kyakkyawar zuciya, to Allah zai taimake ka, buƙatar ka ta biya. Idan ba da kyakkyawar zuciya kake yi ba, kana amfani da mummunan zuciya, kana yaudarar mutane, to Allah subhanahu ta'ala sai ƙara dulmuya zuciyar mutum ya tafi inda ba zai samu nasara ba. Allah ya tsare mu. Fahum la yafqahun, amma su ba za su gane ba, ba za su gane yaudarar da suke yi kansu suke yaudara ba. A cikin suratul Baqara Allah na cewa yukhadi'una Allah wallazina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Su suna yaudarar mu'minai ne, ba za a gane cewa ba da gaske suke musulunci ba. Da sai suka ɗauka kowa ma ba zai gane abin da ke zuciyarsu ba. Alhalin Allah shi ya sani, ba su san Allah ya sani ba, sai ran da Allah zai tona musu asiri tukunna za su gane. Wa idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum, an ka gansu jikinsu zai baka sha'awa saboda irin yadda suke kula da jikinsu, suna da kula da jikinsu da kuma irin nutsuwar da za su nuna, amma ba har zuci ba ne. Akwai shugaban munafukai Abdullahi bin Ubay, duk ranar Juma'a idan manzo Allah sama zai fito masallaci hutuba, shi ne a kan gaba, daidai kafin mimbari inda manzo Allah zai hau, nan zai zo ya zauna. Alhalin munafiki ne. Ya sun koyar da kai shiru, da manzo Allah zai hau mimbari sai to jama'a, kowa ya saurara ya nutsu, ga manzon Allah na ya hau mimbari. Sai ya zauna, sai wani ne likimo da shi a matsayin mumini, alhalin shi bi kowa shigantaka, alhalin shi bi kowa kin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine siffofi na munafukai. Wa in yaqulu tasma'u li qawlihim ka'annahum khushubun musannada.
In suna magana ka ji magana suna zaro ta, tana fitowa cikin tsari dalla-dalla, alhalin ba da gaske suke ba, ba alheri suke nufi ba. Duk abin da musulmi suka shirya, to munafiki zai zo ya kawo ɗansu maganganu wanda zai nuna muku wannan ai abin ba matsala ba ne, ba matsala ba ne, ai za a warware, ai za a dace, za a yi kaza, za a yi kaza, don ya kashe mutane gwiwa, ya kashe mutane gwiwa. Ba sa son su ga ana neman taimako. Duk inda munafiki yake baya son a ci ana neman taimako. Na farko dai shi za a tona masa asiri, ana ganin yana da shi amma ba zai bayar ba. Talaka masu taro da kobo ana bi ana karɓa, yana ganin akwai matsala, ana tsatsallaka su, ana taka su, kuma shi ba zai bayar ba. Wanda za a bi a karɓa ɗin kuma yana jin haushin za a ɓata masa riga, za a taka masa kafet, za a masa wane ne, ba zai da ana tsallakawa ba, ba zai bari, shi ba zai ɗauki nauyin abin ya bayar ba. Kuma yana da halin da zai iya ɗaukar nauyin abun gaba ɗaya, amma ba zai yi ba, ba zai bari masu taro da kwabin kuma su bayar ba. Kuma yana jin haushin wanda yake da shi yake bayarwa. Da inda munafiki yake, yana ganin mutum wawa ne wanda yake kashe kuɗinsa kan aikin addini, yana masa kallon wawa, bai san me yake ba. Kai kuɗinka baka san amfaninsu, baka san daɗinsu ba. Kai da ce kawo wannan, ka yi wannan a masallaci, ka yi wannan a makaranta, ka yi wannan ga marayu, ciyar da masu buɗe baki, kai ne wane ne? A ce lallai wannan wawa ne, bai san inda, bai san daɗin kuɗi ba. Kawai sai ka je kana ta kashe waɗansu mutane. To shi munafiki haka yake gani. Da zai iya ba shi shawara akan ya daina, to da ya yi, amma yana jin shakkan ya tunkare shi. Don duk mutumin da zai tunkare ka ya gaya maka cewa aikin alkhairi kake yi saboda lahirarka, da ma ka bar shi, ai ya san kai tsaye zaka gane shi, ai zaka ce ga irinsu nan, ga irinsu nan. To abin sai da dinga masa ciwo a zuciya, ba zai iya fito fili ya gaya maka ba, ba zai iya kuma dakatarwa ba, sai dai dinga jin ciwon abin a cikin zuciya, yana maka kallon kai baka san me kake yi ba. Abdullahi bin Ubay haka yake masu Abubakar Siddiq da su sai na Uthman. Wataran yana tare da abokansa, suka gamu da Abubakar Siddiq da sai na Uthman da sai na Ali bin Abi Talib, sai ya ce bari ka ga irin gaisuwan da zan musu. Ya gamu da Abubakar sai ba shi hannu, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Ya jinjina masa, ya ce sannan sarkin kashe ma addini kuɗi. Ya kun ga wannan kuɗinsa na ƙarshe ma zai kashe wa musulunci. Ce Allahu akbar, ma'anan mai gawawa ya taɓa kashe ma addinin musulunci kuɗinsa gaba ɗaya. Da Allahu akbar, sannu kaji bawan Allah. Sai na Usman shi ma kuma haka ya ce kun ga wannan sarkin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, shi ne annabi ba shi ayansa guda biyu saboda ƙauna, duk suka mutu. Ya ce inda da ta uku ma da mun baka. Sannu kaji, sannu sarkin manzon Allah, sannu zai nurai. Haka suke ma mutanen kirki. To daga duk inda munafiki yake, batun kashe kuɗi ga addini, batun kashe kuɗi ga aikin lahira ba zai yi shi ba. Shi sa Allah ya gama annabi sallallahu alaihi wasallama, wala tujibka amwaluhum wala auladuhum, kar dukiyarsu ta baka sha'awa, Ana ta kiciniyan gina wani masallaci ko ta makarantar islamiyya, kai ta ganin ga masu kuɗi suna da kamfanoni, suna da manya-manyan gidaje, bari a kai musu takarda, sai ka samu ko sisi ba za su bayar ba. Ta mamaki ce, a'a, yanzu musulmi su kasa yi wannan aikin, musulmi su kasa yi, duk yawan musulmin nan ko wanda suke unguwar nan ai za su iya yi. Ta ba dukansu ne musulmai ba, akwai munafukai a cikinsu. Duk wanda ba zai iya cire dukiya ya taimaki addinin Allah ba, alhalin yana da dukiyar, to wannan munafiki ne. Shi sa sai dai su ta kashe ma 'ya'yansu. 'Ya'yansu kan ko me suke buƙata za a yi, ko wani wala ba su zai sai kayan wasanni da kayan tsalle-tsalle, a sayi motoci ana ɓarje su a kwalta, duk za a iya yin wannan. Ga yaro da motar miliyan 50 so yake kawai ta mutu, haɗa mata birki da ci kwalta, a buga ta a buga ta can, ya yarda yi wannan. Ya ba ma yaro mota miliyan 50 ya yi kasa-kasa da ita, amma ba zai iya ba da naira miliyan 5 ga aikin addinin Allah ba. Wannan munafiki ne. Akwai wani limami a cikin garin Abuja da ya taɓa zuwa kamun ziyara, yake gaya wani abu. Sanarwa ayi a masallaci, ana neman taimako, ko mai za a saya ne, naira 300,000. Da ana zagayawa da kwando, aka zo kusa da wani mutum, sai ce a bar neman taimakon, a dakata. Idan mutum ya faɗi haka, mai ake tunanin zai yi? Zai ɗauki nauyi. Liman ya gama huɗu ya gama komai, mutum ya kaɗa riga ta yi zai tafi, bai tambaya akawun namba ba, bai sai haɗa shi da wani ba. Sai ce to me yake faruwa? Sai ce ka ɗauki nauyi ne? Sai ce a'a, shi kawai wani ne taka shi kawai. Ya ce Allah ku dakata su. Ya ce wallahi baka isa ba. Ce ko ka bayar ko kuma tona maka asiri. Ai abin akwai ciwo ai. Idan ba za ka bayar ba, ai da ba ɗora mu kowa nauyi ba ko? Ai wanda ya ga dama ne. Idan aka ce fi sabilillahi, ba wanda ake riƙewa a ce sai ya bayar. Ma'ana wanda yake da hali ya bayar, wanda yake da niyya ya bayar. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu da sifofin munafukai. Yace ya hasabuna kullu sayhatin alaihim, kullum suna tunanin idan Qur'ani aya za ta sauka kamar za a tona musu asiri ne. Kullum suna jin tsoron kada asirin su ya tono. Munafiki kullum haka yake, yana jin tsoron kada asirin su ya tono, don idan Qur'ani na sauka to asiri zai tono. Shi yasa da manzo Allah sallama ya shiga aya ta sauka zai karanta, to sai ga hankalinsu ya tashi. Humul adu, Allah ya ce su ne makiyanka wa fahadarhum, kai taka tsantsan da su, kar ka dinga bayyana sirrinka suna ji. Abin ya ma annabi nauyi, shi ba zai iya gane su ba, bai san abin da ke zuciyarsu ba. Kuma ga suna a cakuɗe suke da muminai, ba a ganewa a fuska, da su ake sallah, da su ake komi, amma su ba da gaske suke ba, duniya suke so kawai. Mafaka ce shiga musulunci a gurinsu, don ba za a yaƙe su ba, ba za a ƙulla jihadi a kansu ba. Akwai wata rana abun ya yawa, sai na Umar ya ce, ya makin Allah, munafukan na fa muna gane su ba, ka ba mu izini mu fiffille musu kai. Ya ce, ya Umar, me yake tunanin zai faru? Za a ce kuma ga Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana kashe mabiyansa, yana kai sahabbai shi. Ka gani, su ne kusa da shi, kuma su ne kuma suke son su hana da awa ɗin tafiya. Kaga damuwa ta yi yawa.
Damuwa ta yi ma Annabi sallallahu alaihi yawa. To daga baya shine Allah sai ya fahimtar da manzon Allah sallama siffofin yadda zai gane su, sallallahu alaihi wasallam. Wata rana Annabi ya miƙe a masallaci ya ce, an na ga dama yanzu tashi mutum 60 ko da ɗaya ne ko da biyu wanda dukansu munafukai ne, amma ba zan kira sunan kowa ba, sallallahu alaihi wasallam. Akwai sahabin shi, na jin Abu Ubaida ne, ya karantar da shi yadda ake gane siffofinsu. In ya kalli mutum munafiki ne zai gane. Wata rana sai na Umar ya same shi ya ce, kai ne manzan Allah sama ya karantar da kai gane siffofin munafukai, da Allah dube ni da kyau, ina cikin su ko ba na cikin su? Sai na Umar ya tambaye shi, ya ce ba ka cikin su, amma kar wanda ya sake tambaya ta, don za a yi tonon silili. Gani? Saboda haka akwai yadda ake gane. Yanzu ba gani kamar security, kallon da suke ɗin nan an karantar da su yadda za su gane mugu a yi. In ana taro za ga suna kallon haka, ko kalli nan su kalli nan, su sun san yadda za su gane irin mugu. Amma kai kana kallon kowa kuru-kuru, ba za ka san wane ne ba. Amma su sun karan an musu training yadda za su gane ba mutumin kirki ba ne. Saboda haka yan uwa, Allah tsare mu da siffofin munafukai. Yace qatalahumullahu anna yufakun. Allah ya la'ance su, duk inda suka bullo ma ba za su samu nasara ba. Ya ma'aikin Allah, sai ka isar da saƙonka yanda Allah yake so, insha Allah. Na.
وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون. سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم إن الله لا يهدي القوم
الفاسقين. Nan wani abu ne ya faru. Abdullahi bin Ubay bin Salul, shugaban munafukai, wata rana ya aikata wani abu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo akan jaki. Manzala ya hau jaki ya zo inda suke zama majalisarsu suna hira. Annabi ka musu ziyara sallallahu alaihi wasallam. Yana zuwa gurin Abdullahi bin Ubay, kama bakin rawaninsa sai rufe hancinsa, ya ce ka koro mana da jakinka, ka koro mana ƙura, ka koro mana ƙura, muna zaman zaman mu. Abin da ya gaya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kenan. Manzo Allah sama sai murmushi kawai, bai ce wani abu ba. Bayan manzo Allah ya ce dama na zo mu gaisa ne, assalamu alaikum, ya juya kada jakinsa ya tafi sallallahu alaihi wasallam. To sai mutane da ke tare da shi suka ce gaskiya wannan abin da ka yi, wallahi idan Allah ya fishi da kai to ka gama yawo. Annabin za ka yi ma wannan? Ka je ka neme shi ka ce nema maka gafara a gurin Allah. Shi dai ka gano na maka ba damuwa. To amma wallahi idan Allah ya fishi da kai ka shiga uku. Ka bi shi ka je ka roƙe shi ka ce nema maka gafara gurin Allah. To shine sai ce shi baya bukatan annabi buɗe bakinsa ya wani nema masa gafara. Ina Allah saukar da wannan aya. Wa idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullah. Idan aka ce musu su je annabi ya nema musu gafara, lawwaw ru'usahum, sai su kada kai, sai a'a yana su ba sa buƙata. Fara'aitahum yasudduna Wa hum mustakbirun. Sai ka same su suna da girman kai, yana jin girman kai ya je ya ciya makin Allah a roƙa masa gafara. Allah su tunne wannan ne ba, sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allahu lahum. Na ne mutum su dai wannan ne, in irin wayannan mutanen ne, ko ya zo ma ya cika nema masa gafara din, ka nema masa gafara din, Allah ba zai karɓa ba. A wata aya Allah yana cewa an ya nema musu gafara sau 70, Allah ba zai gafarta ba. Yasa lokacin da ya mutu, ɗansa mutumin kirki ne Abdullahi, yadda ya ce da ma'aikin Allah, ya ce babansa ya mutu, ya san ya shiga kabari tsakaninsa da Allah ba daɗi, amma dan Allah annabi ba shi rigarsa ya je masa likafani da shi, saboda ko kafa annabi sa a cikin kabari aka sa ka a ciki, ba wanda ya sai maka azaba kabarin, sallallahu alaihi wasallam. Ballantana sai baka mayafinsa a rufa maka. Da annabi yana yin haka, in an sa mutum a kabari zai ɗauki cire mayafinsa sai rufa mutum sai ya cire. Wannan ƙanshin annabin da ke jikin mamacin ba wanda zai masa azaba, sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sai abin da kake buƙata kenan, ya ce eh, ce to gashi, ya cire mayafin, ba ma a ɗora masa a dawo da shi ba, a masa likafani da shi. Aka je aka masa likafani da shi. Allah ce bai tsira ba fa. Ya ce wallahi bai tsira ba, bai tsira ba. Annabi ya ce to bari a masa sallan gawa. Allah ce kakka fara, la ta kuma la kabri, kar ka tsaya akan kabarinsa, kar ka tsaya akan kabarinsa. Bayan an binne shi ka masa addu'a. Kun ga mayafin annabi a cikin kabari bai tserar da shi ba. Addu'an da ake an binne mutum aka yi shi ma bai tserar da shi ba, saboda wannan automatically ya zama dan asara kawai. Allah tsare mu da munafurci. Inna Allah la yahdi alqawmul fasiqin. Allah baya shiryar da fasikan mutane. Me suka cewa?
هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا، ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون. يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل، ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين
لا يعلمون. هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله. Wayannan munafukan dai, manzo Allah suna tafi yaƙi, yana dawowa cikin yaƙuƙuwan da aka yi na musulunci, akwai yaƙin da ake ce masa ghazwatu Bani Mustalik ko ghazwatu Muraisi. A shekara ta 5 ta hijira aka yi wannan yaƙi. Munafukai suna ta ƙoƙarin ya za su kawo saɓani tsakanin sahabbai, saboda sahabbai suna da matuƙar haɗin kai. Sai suka rasa yadda za su yi, sai suka bullo ta hanyar ƙabilanci. Wata magana kaɗan sai wani ya kirari ya ce mu mutanen Makka, wani su ta mu ko mutanen Madina ne. To wannan magana ɗin sai ta taso ta so ta kawo saɓani, saboda munafukai kullum suna tunanin yadda za su samu saɓani kada aikin da ake na musulunci ya ci gaba. To suka ɗan samu 'yan nasara, ana dawowa daga wannan yaƙi ɗin, sai da manzala ya musu nasiha, ya ce daga yau kar wanda ya ƙara kirari irin na jahiliya, sai ni ɗan wane, sai mu mutanen kaza, sai mu mutanen ƙasa kaza.
Wannan aikin jahiliya ne. Ka yi kirari da musulunci kawai, kar ka yadda ka nuna ma ɗan uwanka shi daban ne, kai daban ne, saboda yarensa daban ne, naka daban, ko ƙasarsa daban, taka daban. Musulunci abu ɗaya ne. Kar ka yadda ka faɗi wata kalma da za ta nuna ƙasƙanci ga ɗan uwanka. Kar ka yadda ka nuna wata kalma da za ta nuna ka fi shi izza, don izza musulunci, riƙe musulunci shine izza, ba a riga ba ne, ba a yawan sallah ba ne, a zuciya ne. Tsarkin zuciya shi ake so. Annabi na sa sallah sama, Allah baya duban ayyukanmu, Allah baya duban abin da muka mallaka. Allah menene? Yana duba zuciya ne da aiki, zuciya da aiki. Idan mutum ya fi ka aiki mai kyau, amilu salihati, ya fi ka. Idan mutum ya fi ka zuciya mai kyau, ya fi ka. Amma don ka fi shi kan jiki, ka fi shi mallakan abin duniya, a gurin Allah aikin manza ne. Annabi musu nasiha, suka dawo suka haɗe. To har yana cewa idan an dawo Madina, kar wanda ya sake kawo taimako. Idan sahabbai suka dawo, mutanen gari da ba su je yaƙi ba suna haɗa musu abinci da waye a tarbe su. Mun san an sha yunwa a wajen yaƙi, ba a samun wadatan abinci a gurin yaƙi. To sauran munafukan suka ce kar ku sake ba su abinci, idan wahala ta musu yawa ai za su koma garuruwan su, ai daman waye kiran su, Madina garin su ce, ai ko ku ƙyale su su yi su watse. Abdullahi bin Ubay, lokacin da manzo Allah hijira zuwa Madina, ana shirye-shiryen a naɗa shi sarki. To daga zuwan ma'aikin Allah sai labarin sai ya watse, sai wannan abu ya zauna masa a zuciya, sai ga manzo Allah ne maƙiyinsa, an da ba don zuwan sa ba da yanzu shi sarki ne. Daga nan sai ƙiyayya ta ƙaru, bai isa kuma ya fito fili ya ce ba zai shiga musulunci ba, ya yi gaba da manzon Allah sun hama. Ya san aka tashi yaƙi ba zai sha ba. To sai su shiga musuluncin da baki, kuma suna shirya fitina a cikin tafiyar. To sai suke cewa la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu, haddu sai sun watse. Allah ya ce, Allah sarki, walillahi khaza'inu samawati wal ard. To ai taskan sama da na ƙasa na Allah ne. Wa yake ciyar da kowa? Allah ne ke ciyar da kowa. Ba wani wanda ba Allah ne ke ciyar da shi ba. Iyalanka da ke ƙarƙashin ka ba kai ke ciyar da su ba, Allah ne ke ciyar da su. A cikin littafin shi Usman Dan Fodiyo ya kawo abubuwa guda 20 na istiqama da kake addu'a, ihdinas siratal mustaqim, Allah ka samu daidaita akan hanya madaidaiciya. Yace sai ka ji abu guda 20 in kana son ka samu dacewa. Daga cikinsu akwai wannan, sai ka ji ba ka kake ciyar da iyalanka ba, ballantana ka musu gori. Sai ka ji a ranka cewa Allah ne ke ciyar da ku gaba ɗayanku. Amma duk da ka zo kana ma iyalanka gori, kana cin mutuncinsu don kana ciyar da su, sai in kore ki in ga yadda za ki ci abinci, sai in kore ka in ga yadda za ka ci abinci, wato abincin a hannunka yake. To babu ran da za ka samu dacewa da siratal mustaqim sai ka yarda cewa abincin ko a hannun Allah yake. To shine Allah ya ce to ai taskar sama da ta ƙasa ai ta Allah ce, walakin munafiqina la yafqahun. Amma munafiqai ba za su gane ba. Su da suke ba su abinci suna ganin su suke ciyar da su. Yaquluna la in raja'na ila al-madinati, sai su idan mun koma Madina mun dawo daga filin yaƙi, la yukhrijanna al-a'azzu min al-azal, la yukhrijanna al-a'azzu minha al-azal. Wai masu gari, manyan gari za su kori baƙi.
Wai su Annabi sallallahu alaihi su ne baki, a kore su daga Madinan gaba ɗaya, ai garin nasu ne. Duk wanda ka na gadara da gari jahili ne. Babu garin da zaka samu a ce maka mutanen garin ne zalla, ko ana samu? Ina jin duk wani garin duniya akwai baki a ciki, duk wata ƙasar duniya akwai baki a ciki. Saboda haka Allah ne ke ajiye mutanen abincinsu. Yanzu lokacin da ka shiga mota ka je tasha ka gani, wani zai shiga sai a kai shi Kano, yana sauka a Kano, wani kuma ce shi Abuja za a kai shi Abuja. Eh? Wani Onitsha zai je can cikin lungu bakin ruwa, annan bai samu abinci, shi kuma na bakin ruwa ya je Kano ya samu abinci. Wannan ba ƙaramin aya ba ce. Yanzu wani a Nijar yake harkokinsa, wani kuma wurin Nijar a Najeriya yake harkokinsa. To sai ka ce 'yan Nijar su koma Nijar, a koro 'yan Najeriya daga Nijar su dawo Najeriya, an ban da wawaye. Duk wanda ka jira wannan kiraye-kiraye wawa ne, sakarai, bai san addini ba. Allah bai ajiye abincin mutanen guri zama su ne zalla ba. Allah yana surka mutane a duniya. Walillahi izzatu wa bi rasulihi walil mu'minin. Sai ku yi ta dai, ku yi ta ta kare, ku yi duk yadda za ku yi, ƙarshen ta dai ɗaukaka za ta zama ta Allah, ɗaukaka za ta zama ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ɗaukaka za ta zama ta muminai da suka taya shi yaƙi. Yan wa irin wahalar da sahabbai suka sha na baƙin talauci da wahala, amma daga baya sun ji daɗi, daga baya sun ji daɗi, saboda garin ya zama nasu, sun samu ɗaukaka. Da haka ka yi musulunci hidima ya ɗaukaka ka, za ka samu ɗaukaka duniya da lahira. Walakin nan munafikina la ya'lamun, amma munafikai ba su san haka ba. Allah shirya da mu. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله، ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها، والله خبير بما
تعملون. Na'am. To wannan ayoyi su ne abin da Bahaushe ke cewa ana bikin duniya ake da kiyama. Allah sai ce ya yi wallazina amanu, ya kun ɗaukar imani, ku haɗa guda biyun ku tafi da su. Ba za ka tsaya ka ce sai ka samu biyan bukatanka a duniya sannan ka nemi lahira ba, da wajen gudanar da ibada da wajen kashe dukiya. Yanzu da za ka samu matasa ba su kula da addini ba, suna jiran sai sun manyanta. Haka ne? Eh? To kana da garantin za ka manyanta din? Kana da shi? Baka da shi. To wannan shine kuskure na farko. Kuskure na biyu shine ɗan abin da yake hannunka na dukiya ka dinga kashe ma addini, ba bukatunka na duniya ko za ka dinga yi ba. Kana wannan, kana wannan, kana wannan, kana wannan, ran da ka faɗi to nan ka taɓa, nan ma ka taɓa. Amma ka ce sai ka kai wani matsayi na dukiya sannan ka fara taimakon addini, to babu wauta irin wannan.
Ba wauta irin wannan. Kana da 10,000, to a ciki ka cire ka taimaki addini, baka san yaushe zaka wallahi zaka bar duniya ba. Ya ayyuhal ladina amanu, kun ga wanda aka kira ko? Ya ko wanda kuke da imani, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Kar ku shigaltu da neman dukiya da jin daɗi da iyalanku da ganin 'ya'yanku ya hana ku yin zikirin Allah. Kowane irin business kake yi, lokacin sallah yayi, wallahi ka bari ka tafi. Komin zaƙin abin da kake samu, wallahi ka bari ka tafi ka je kai sallah. Wannan shine kayi wa kanka kiyamun laili. Komin harkokin da kake da su, ka samu lokacin da zaka zauna ka yi zikirin Allah, lokacin safe da lokacin yamma. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duk abin da yake yi, an ba jihadi ya tafi ba, daga bayan sallar la'asar to baya yin komai sai zikiri har zuwa faɗuwar rana. Ka tsara ma kanka lokaci, ba neman dukiya ne ko a gabanka ba, kamar da mutane suke yanzu, da rana neman dukiya, da daddare neman dukiya. Dukiyar ne ya kamata ka san ko nawa ka samu ba zai ishe ka ba. Na taɓa maganar nan a nan. Yanzu misalin nawa ne kake tunanin ka samu ba za ka ƙara neman kuɗi ba? Ba zai gaya mun nawa ne idan ka samu ba za ka ƙara neman kuɗi ba, ka rufe chapter ɗin? Akwai shi? Babu. In ka matsa ma kanka ma aikin manza ne, an baka matsa ma kanka ma dai aikin manza ne. Ka gane cewa ba neman duniya dukiya ne kawai ka zo a duniya ba. Awa 24 muke da shi, a ciki ne za ka yi kasafi. Ga lokacin kasuwa, ga lokacin sallah, ga lokacin karatun Qur'ani, ga na istighfari, ga lokacin bacci, ga na nafilan dare. Wannan shine mai dabara abin da zai yi kenan. Ana bikin duniya ake na kiyama. Ba za ka ce ɗaya za ka sa a gaba sai ka kai ƙarshe ba. Wannan kenan. An taɓa yin wani mai bara, yana ta a bara ma tashi yake daga aiki. In duba lokacin tashinsa daga bara zai tafi askar, in ka ce ga sadaka zai ci kai litti, ba zai karɓa ba. Kaga wannan yasa abin da yake yi. Yanzu ba lokacin neman kuɗi ba ne, yanzu lokacin zikiri ne. Amma kai da daddare kuɗi, da rana neman kuɗi, har garin Allah waye za ka ji masu mashin. Duk haɗarin nan na dare, a cakuɗa da ɓarayi, a cakuɗa da 'yan fashi. Ka ɗauki mutum kana shiga da shi cikin lunguna, baka san wane ne shi ba, baka san me manufarsa ba, amma saboda kana tunanin za ka samu kuɗi, a haka sai ka je ka cutar da kanka. Kai ma kanka tsari, ga lokacin neman kuɗi, ga lokacin hutawa. Duk yadda ka sama kanka neman kuɗi, wallahi sai ka mutu baka samu wani kuɗin ba. Amma ka zama mai tsari, ga lokacin neman kuɗi, lokacin kasuwa, ga lokacin sallah, ga lokacin kaza, ga lokacin kaza. La tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika hum khasirun. Ku ji abin da Allah ya ce. Wannan aya kada ya ji ashe mu wa'azi ko? Duk wanda ya haka ba zai asara. Baka gama neman kuɗin ba, mala'ika ya ce zo mu tafi, sai ka ce masa ban shirya ba. To saboda haka ya same ka kana wannan, kana wannan, kana wannan, kana wannan. Na ɗaya kenan. Na biyu, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yati ahadakum al-maut. Ka dinga kashe dukiyar da Allah ya baka tun kafin mutuwa ta zo maka. Kana gina makaranta, a kana gina gidanka, can kana gina makaranta ko masallaci. Kar ka ba da ƙarfi guri ɗaya. Kana aikin ci gaban rayuwarka, kana ƙoƙarin dasa sadakatin jariya. Sadakatin jariya da muke ta kiran kwanan nan akan batun samun masallaci jari, to ka sa sadakatin jariya tun kafin a ziyarce ka.
Ka sa sadakatun jariya. Za mu zo mu ji ƙarin bayani insha Allah bayan sallar isha'i. Ka sa sadakatun jariya. Kar ka tsaya ka yaudari kanka, ka ce ai sai ka yi kaza, sai ka yi kaza. A'a, tun kafin mutuwa ta zo muku. Mutuwa ko na san ba wanda ya san sanda za ta zo masa, ai ko akwai wanda ya sani? Babu jama'a. Yaushe za ta zo? Yanzu ne, an jima ne, gobe ne? Fa yaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. A'a, Allah, mutuwa ce ga ta take zuwa mun, ai da ka dan jinkirta mun, ban fara kashe duki a harkar lahira ba, to fa asaddaka, sai yi double. Inda za a yi kamata in kashe 100,000, to yanzu 500,000 zan kashe. Bature na cewa too late to cry when the head is cut off. Duk wanda aka ce ga mala'ika mutuwa kuma ai komai an yi latti, an yi latti. To mai dabara shine alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut, wanda kullum yake tunanin ba kasafin duniya ne kai a gaban shi ba, kasafin lahira. A kullum ka ba da na duniya, ka ba da na lahira. Kar ka rinka tunanin magadanka, ‘ya'yanka ba su wadata ba, iyalanka ba su wadata ba. A'a, a ciki za ka yi naka. Dan da yawa mutum ya mutu ba a tunawa da shi. Da yawa mutum ya mutu ba a tunawa da shi. To ka yagi naka, ka tura shi gaba, ka bar sauran rigima a baya. Allah ji ga Malam Albani da ya yaga ya yaga tura a gaba. Yanzu kaga ana ta magana yanzu. Saboda haka dabara, ka fara fitar da kanka, sannan ka fara tunanin waɗansu na baya. Ai kowa da arzikinsa a jikinsa, ai ko arzikin da zaka ba ma yaya ba shi ne zai ɗaga su ba. Kowa da arzikinsa a jikinsa. Wani yaron ba zai nashi arzikin ba zai fara ba sai ka mutu, sai ka mutu. Saboda haka duk abin da iyaye suke kashewa suna yi a cikin nasu rabon ne. Ana ganewa? Kuna ganewa ko? Abin da muka yi cikin namu muke yi, ba naku ba ne. Allah samu cika da imani. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-mautu fa yaqula rabbi lawla akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min salihin. Kaji ai, wa akun min salihin, in zama cikin mutanen kirki, masu zaman azkar, masu wuridi, masu wane ne, da duk bai ba. Babban malami Ibrahim ibn Adhama ya ce mutane suka tambaye shi, suka ce me yasa idan muka yi addu'a Allah baya karɓa, ba ma ganin alama Allah na karɓan addu'a? To yi lissafo abubuwa guda 10. Na goma su ɗin ya ce ba kwa yi kanku tsururuci, sai mutum ya mutu a ce a masa sadakan uku, a masa sadakan bakwai, a masa na 40. Wannan ba too late to cry ba, ba a makara ba. Kai ba ka yi ba, sadakan da za a maka ne zai kai ma? A wannan shirme kenan ai. A zamanin da ana sadakan uku ne? Ai sadakan yanzu ake yi, sadakan kana raye, amma sai ka mutu bayan kwana 3 amma sadaka. Aikin manza kenan. Wallahi ba ta zuwa ko ina, in dai ba ɗanka ne na cikin ka yi maka sadakan ba. Ya kamata a kiyaye. Walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Gashi kuma Allah ba jinkirta mu kowa idan kwana ya kare, ba jinkirta mutum. Fa idza jaa ajaluhum fala yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Minti ɗaya dan uwa ba za a ƙara maka ba. Wallahu khabirun bima ta'malun. Kuma Allah zai ba ku labarin abin da kuka aikata. Allah samu aikata alkhairi. Allah ya ba mu labari mai faranta rai, ba labarin mun shiga uku ba. Allah ya shirya da mu, ya taimake mu. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Brothers.